Sunana Dr. Abubakar Muhammad Bala.
Sunana Nafi'atu Zakariya'u, wanda aka fi sani da Dr. Naf.
Za a yi a duniya, in ba lafiya ba za a yi shi ba. To, babban abun da ya sa na yi wannan, saboda akwai wanda za ka gan shi a kan wannan kuɗin da za a yi thesis ɗin nan, wani bai da shi. A dalilin haka har ciwo ne ya kai shi zuwa ga mutuwa. Ka mutum yana da abun hannu, ba ku taimaka ma waɗanda suke da ba su da shi ba, Allah zai tambaye ku ranar lahira, saboda zai zama laifi ne gare ku. To, don haka shi yasa muka fara wannan gidauniya a tallafa ma waɗanda ba su da galihu, wanda ba za su iya ba su yi. Amma in check-up ne, wani yana da shi, wani ma a waje zai je ya yi check-up ɗin shi.
Wurin taro na gwaje-gwaje da malam ya haɗa wanda za a taimaki al'umma. An yi shi a under foundation ne na Abubakar Imam Gana Foundation. An yi shi ne bisa dubiya da aka yi da mutane marasa ƙarfi da suke da matsaloli, wanda ba su da ƙarfi na zuwa asibiti. Shine foundation ta gani ya kamata a ce ta taimaka da abin da take da shi gurin taimakon marasa ƙarfi akan harkar lafiya.
Mun taru a nan gurin ne saboda ƙorafe-ƙorafe da suke zuwa gurin shi Sheikh Abubakar Imam Gana akan rashin lafiya, sauransu, rashin lafiya da taimako da sauransu. So shine sai ya kiran ya ce min, to tunda haka ne, instead of a dinga taimakon mutum ɗaya biyu a gefe, why not a duka community din kawai a yi general outreach, kowa ya zo ya faɗi damuwannin shi, ya yi budget, ya yi komai da komai, aka ya ɗauki nauyin siyan magunguna da komai da komai, aka kawo magunguna based on needs da muke expecting da mu samu ƙorafe-ƙorafe daga gurin mutane. Kuma dama already muna da agendas, mun listening in diabetes, hypertension, ulcer, malaria, typhoid da dai dan health talk da ake yi yanzu haka a cikin hall, ake ƙara wa mutane ilimi.
Orúkọ mi Rukaya Abdulfatah Surajudeen. Mo wà ní ilé kíó bàbá wa Sheikh Abubakar Imam Balagana, níbi tí wọ́n ti ń fún àwọn èèyàn ní oògùn lónìí nínú foundation Sheikh Imam Abubakar Gana, ń pín oògùn fún àwọn èèyàn. Kò sí ní ta fẹ́ sọ fún bàbá wa ju ká bá ṣàdúrà lọ ká ní.
Abin da Ubangiji ya bani iko na zo nan, a gaskiya wannan bawan Allah mai taimakon talakawa da ma wanda ba talakawan ba. Ni dai ɗaliba ce a wannan makaranta.